الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 26 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 21 ga watan 10 shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah da shine kasat na 40 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wani littafin abaka, littafin Riyadus Salihina na Imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. A makon da ya gabata mun kwana babul iktisadi fi ta'a, babin da ke bayanin tsaka-tsaki wajen ɗa'a, wajen yin ayyuka na ibada. Mutum ya zama yana da tsakaitawa, kada ya gaza baya-baya kenan, kada ya zaƙe ya wuce yadda ya kamata wanda ba zai iya jure a kan shi ba. Mun kanta ayu da hadisai a wajen, za mu tashi na hadisi na huɗu a babin. Ko? Hadisi na uku na huɗu? Na uku ne ko? وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: هلك المتنطعون. قالها ثلاثا. رواه المسلم. المتنطعون المتحق المتعطعون ستمني المتأمقون المتشددون في غير موضع التشديد. Daga Abdullah dan Mas'ud, Allah ƙara masa da ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, halakal mutanatti'una, masu wuce iyaka sun halaka. Al mutanatti'una, zaƙewa, masu zaƙewa sun halaka. Qala ha thalathan, Imamu annabi ya faɗa ka sau uku ne. Rawahu Muslim, sai hadisi din. Malam sai ce almutanaddiuna, ka kuma ta tun farkon littafi ya ce mene zai ringa biyo baya da fassara garibul hadith ko da sharhi ma yahtaju ila tawdih. Kalmar mutanaddiuna mai ba kuwa kalma ce ko shi ne ke so fassara, sai ce ma'anar shi almutaammiquna, masu zurfafawa, almutashaddiduna, masu tsanantawa, fi gairi mawdu'i tashdid, ba a wurin da ya kamata a tsananta din ba. To wanda su ne mutanaddiuna. Wajen da ya kamata a tsananta ba tsananta ba, an yi kuskure, ko ba haka ba? Abin da ake mutanaddiuna, kakka ga wani yana abin da ya kamata ko ya buɗe wuta a wuri ko ya matsa ka ce dan me haka. In dai ba wajen shi ba ne, shine ba daidai ba. Daga cin balaga da fasaha ta magana ko abu shine a wurin sauƙaƙa a sauƙaƙa, wajen tsananta a tsananta, shine an yi hikima kenan. Wajen ibada ɗin shi ma haka ne. To nan dole, duk da ba mun ce ba sharhi hadisan za mu rinka yi ba, amma nan akwai to shi ba dole mu bayanin ta. Sau da za a ga wani ya riƙe sunnan manzon Allah ko riƙe addini sau da ƙafa, sai ce kun cika tsanantawa. In ka samu sai ce annabi ya ce halakal mutanaddiuna. Amma hadisan da makaranta a baya su za su yi magan fassara mana me ake nufi, yake nufi da tanattu a nan wajen. Ina fatan fahimta. Wannan baiwa Allah ta je ta kama yin sallah. Za ta yi ta sallah, ta yi ta tilawa, ta yi ta tilawa, har sai abin ya kai gaba ta iya tsayawa ba.
Sai ta ɗaura igiya ta ringa dogara a kanta. Kun fahimci wannan abu? To kaga wannan ya ɗauki mene tanattu, amma ba fa sallah aka hana ta yi ba. Amma me ta yi ta wuce iyaka. Annabi ya ce wa alaikum bima tudiquna, in ta yi ta ga ba ta iya ba, ta gaji, sai ta zauna ta yi a zaune. Wataƙila wannan jinginar da annabi zaune a zaune ta da ita ba ta laifi ba. Kun fahimci wannan abu? Yawwa. Wancan da ya ce kullum sai ya yi azumi, ai akwai matsala a ce kullum kullum azumi. To kaga an same ne a tanattu, wuce iyaka. Da wanda ce shi gaba ɗaya ba zai aure ba, zai haɗa da azumi da sallar dare, kaga da an wuce iyaka. To amma misali mutumin da ya zo Allahu akbar ya ɗauki hannun shi ɗora a ƙirji, sai wani aji a ciki, sai wani ya kama cibiyarsa, in ba ya sa ba ko kuma wani saki, sai ce wanda ya haka ya kun cika tsanani. Ko kula da abin da ake yi? Sai ka zo sai ka aje wandon ka inda suna ce nisfin saƙaini, kullum haka ke tafiya da nisfin saƙaini, ka yi daidai. Sai ce kaga irin masu tsananin nan. Allah sa kun fahimci wannan abun. To wannan ba shine tsanantawa a cikin addini ba. Ɗaya bawa kai abin da rai ba zai iya ba shine tanattu. Ina fatan fahimta. Ko kuma an ce ka zo ka yi bayani, madin kai bayanin abin da ka sani, sai ka ce sai ka karkito nan wajen, ka ɗebo nan wajen, ka ɗebo, saboda sai ka zurfa har ka zo kana bayani ma mutane ba su gane me kake cewa ba tukuna. Dan babu irtibadi, sun kasa haɗa abin da ka faɗa ba da na tsakiya da na ƙarshe. Dole tanattu ne. Ina fatan fahimci wannan abu. To duka annabi ya ce halakal mutanaddiuna, na wani dan mutane su fahimta, dan kai an ka aja maka wannan hadisin hana ka bauta Allah madaukakin sarki. A ba irin haka ake nufi ba. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, inna ad-dina yusrun, lalle addini sauƙi ne, walan yushadda ad-dinu illa galabahu, ba wanda zai tsananta a cikin addini face sai ya rinjaye shi. Tsananta da mene? Ɗiban ibada fiye da ƙarfinka shine tashdid a nan wajen. Fasaddidu wa qaribu, ku nemi dacewa shine as-sadada. An fahimta ko? Wa qaribu, ku nemi kusanci daga abin da yake daidai. Wa abshiru, kuma ku ringa farin ciki kuna ba da bishara, as istibshar. Wa abshiru, ku yi farin ciki ku ba da bishara. Wasta'inu bil gadwati war rauha, sannan ku nemi taimako da gadwa, sammako, wa rauha, da tafiya da yammaci da wuri, wa shay'in min ad-dulja, da wani abu na cikin dare, ku nemi cimma nasara akan tafi abin da kuke yi. Wa fi riwayatin, wata ke cewa saddidu wa qaribu, ku nemi dacewa sannan ku nemi kusanci da abin da ke daidai. In ana abu 100% ya zama 50 70 za ka yi, to ga ƙwari kai haka ɗin. Wagdu wa ruhu, sannan ku yi sammako ku yi yammaci, wa shay'in min ad-dulja, da wani abu na duhun dare. Al-qasd al-qasda tablugu, annabi ya ce tsakaitawa, kana abu a tsaka tsaki tsaka tsaki sai ka kai duk inda ya kamata. Wannan tashbihi ne. Kun fahimci hadisi ko sai nake sake fasara shi? To ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda, an nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, inna ad-dina yusrun, lalle addini sauƙi ne, walan yushada ad-dinu illa galabahu, ay yushada ad-dinu ahadun kenan, ba wani mutum da zai tsananta wa addini sai addini ya rinjaye shi. Me tsanantawar shine ka ji an ce kaza qiyamul layl, duk abubuwan da ka ji ka ɗiba yadda baka iya ba, sai abin ya rinjaye ka, sai an kai ga mene, sai ka sauke wasu dole, shine galaba din, dole sai ka zo ka sauke. Sai ce fasaddidu, da haka ku ringa neman dacewa, wa qaribu wa abshiru, ku nemi kusa da daidai sannan ku yi farin ciki da ladan da Allah ce zai bana wasu ibadu, kuma ku ga mutane haka. Wasa'idu bil gadwa, ku nemi agaji wajen cimma bukatun ku din da cimma neman kusanci da kuke bil gadwa ta hanyar sammako, wa rauha, da tafiya yammaci da sauri, wa shay'in min ad-dulja, da wani ɓangare na dare, wani abu na cikin ad-dulja shine duhun dare. Wannan annabi ya tashbihi ne, kun gane? Mutumin ya kamanta da matafi, matafin da ke haziki, idan ya tashi tafiya da ana yin asuba zai kama kyam kyam, yana tafiya yana tafiya yana tafiya yana tafiya. Ina fatan fahimta.
Can in ya je rana ta fara zafi sai mene? Sai ya samu waje ya huta. Ko fahimta ko? Can rana ta yi sanyi, musallar la'asar haka rana ta ɗallafa kuma sai ya kama daƙin daƙi, musamman tafiya irin wancan ta raƙuma da tafiya a ƙasa. In ya tafi tafi can kuma sai ya ɗan huta. Cikin dare kuma sai ya ɗiba kuma sai mene? To wannan sai kai inda yake cikin mene? Ƙoshin lafiya da kazar-kazar. Amma wanda ya ɗauka tun safe ya ta tayi, azahar ta yi bai tsaya ba, la'asar ta yi bai, yana ta tafiya. In aka je can misalin ƙarfe 8 ba ka same shi ya baje ba, sai a zo a sace ɗan jarin nashi ma bai sani ba, ko ba haka ba? Kun gane tashbihin da manzo Allah ke? To ma'ana in kana yi gwargwado tsaka-tsaki to sai ka kai duk inda ya kamata. Amma ka ce gaba ɗaya za ka ɗiba to sai ka gajiya, kamar da wancan matafi zai gajiya. Wancan da yake bi mataki-mataki kuma sai kai inda ake buƙata cikin kwanciyar hankali. Allah samu dace. Wa fi riwayatin wata ke cewa saddidu wa qaribu wagdu wa ruhu. Ku nemi dacewa sannan ku nemi kusanci sannan ku yi sammako ku yammaci. Wa shay'in min ad-dulja, don ɓangare cikin dare. Al-qasd al-qasda, wato ina wanda ku umartan ku da kun ga tsakaitawa tsakaitawa tablugu sai ku din da ya kamata. Jama'a wani abun haka ki da a rayuwa. Idan ka ce za ka rici Qur'ani yanzu ka kama hadda tun safe kana yi, gobe kai jibi sai ka ga ka kasa. Amma ka ce za ka ɗauki aya uku ko biyar ko rabin shafi ko abin nan, kana nan sai a samu a wayi gari mene ka haddace Qur'ani gaba ɗaya. Hakan Bukhari za ka haddace hadisi biyu za ka haddace a wuni, ka iya a hankali. Kana sai ka samu, amma wani sai ɗiba ba ba yana ce sai ga ya gajiya gaba ɗaya zuba. Malai ce addinu, qauluhu addin, inda ya ce addin huwa marfu'un, za a sa mashi rafa'a ne, ai mal ala ma lam yusamma fa'ilu, a bisa abin da ba ambaci fa'ilinsa ba. Ina yake nufi? Inda ce walan yushada dinu. Kun fahimta? Yushada dai fi'ili madi ne mansubi bilan ko? Yau gashi nan addinu sai zama kenan. Ya kamata ya zama shada din, sai zama akwai fa'ili kenan ko? To tunda an share fa'ilin sai na'ibul fa'il ɗauke harafin a wasalin fa'ili din. Da aka yi ce alama lam yusamma fa'iluhu. Kun fahimta? In aka ce qatala fulanun gulaman, qatala fulanun gulaman, qatala fi'il madin gula fulanun fa'il maf'ul gulama maf'ul bi. Haka ke ko? To dan aka saka fa'ilin fa ba a so a ji sunan shi ko dan wani abu, aka ce a ce mene? Qutila gulamun, qutila gulamun. To asali mai bambancin wa aka kashe din a waccan jumla ta farko? Gulam. A wannan ma jumla ta biyu wa aka kashe? To amma me yasa wasalin sha bamban? Saboda can an bayyana fa'ili din, nan kuma tunda aka saka shi sai a ɗauki shi mafa'ulun bi sai ya ɗauki harafin wasalin fa'ili. Shine ke cewa mabani ala ma lam yusamma fa'iluhu, anahun da ake nawa sai ce a mabani lil majhuli. Duk da malaman mu na salaf suna inkarin faɗin, malaman magaba suna inkarin faɗin mabani lil majhul. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace, saboda wata mas'ala da ka iya tasowa ta mene? Ta aqida. Ina fatan fahimta. Qutila kharrasuna, qutila fi'l madin ko? Kharrasuna fa naibul fa'il wa fa'ul bil wawi. Ina fatan fahimta. To al kharrasuna suna mai fa'il. To in aka ce mabani alama alal majhuli, waya majhul din? Allahu wal majhuluna. Kun fahimci abun ko? Yasa malamai suka kauce mene wannan ibara ta cewa mabaniyun alal majhuli, sai su koma ibara ta salaf ta magabata, alama lam yusamma fa'ilu. Ina fata an fahimci abun. To malam ke cewa waruwa mansuban, an ruwaito ayasa mai nasaba wasali sama kenan. A ce mene? Walan yushadda dina ko? To malam ce waruwa lan yushadda dina ahadun, kuma an ma ruwaito cewa walan yushadda dina ahadun din, kaga ya fito a fili kenan. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa galabahu, sai ce ai galabahu addinu, sai addinin ya rinjaye sa. Wa ajaza zalika mutashaddu an muqawamatil dini, wannan mai tsanantawan ya gajiya daga wato muqawama da addini din. Me yasa? Lekasarati durqi, saboda yawan hanyoyin alkhairi, yawan addini din.
Kun fahimci abun? Yanzu cikin mu kowa da bai da Allah masa, wannan nan bai wasa da azumin Alhamis, Litinin. Ko? Sannan wani kuma uku uku duk wata. Eh? Sannan wani kuma shi ya fi ƙoƙarinta wajen mene? Ƙiyamun laili. Kullum sai yayi, ya riga ya saba, amma bai yi ba zai ji daɗi ba. Wani ya saba, to in ka ce wannan kai ne, wannan kai ne, ba zai yiwu ba. Kun fahimci abin? To saboda ce abin da ya sa mutum ba zai iya da shi ba saboda yawan hanyoyinsa. Wal gadwa ta gadwa da ya ce hadisin sairu awwalun na awwalan nahari shine tafiya a farkon shi, ma'ana algadawa. Kun fahimta? As-sairu tafiya awwalan nahari. Wa rauha kuma sai ce akhiran nahari, shine ai as-sairu akhiran nahari, tafiya ƙarshen yini. Wa dulja sai ce akhiran layl, ƙarshen dare kenan. Wa hadha ma ce isti'aratun wa tamthilun. Wannan wato isti'ara ne kuma tamthili ne. Wannan wata mas'ala ce ta balaga, ana ce ta isti'ara at-tamthiliyya. Kun fahimta? In aka ce isti'ara tamthiliya, in aka ce a wajen tashbihi aka ce fulanun kal asadi fi shaja'a, fulanun kal asadi fi shaja'a, wane jarumi ne kaman zaki a wajen, wane kaman zaki yake a wajen shaja'a. Ko wa aka kamanta, wa aka yi kama da shi? Wanda aka kamanta shi ne fulanu. Mu ɗauka mu ce Abubakarin kal asadi fi shaja'a. Abubakarin shi ne ake siffanta da wane? Al-asad. Kun gane? Abubakar shi ake kamanta da mene? Al-zaki ko? To ta ina suka kama? Ash-shaja'a. Kun ga an samu mushabbah da mushabbahu bihi da wajhu tashbih. An samu nawa kenan? Uku. Mushabbah wanda ake kamantawa, al-mushabbahu bihi wanda ake so ai kama da shi din, sai wajhu shabah inda aka yi kamanceceniya din. Kun fahimci abun ko? To wannan kaga abin shi a fili kenan. Wajhu shabah min shay'in wahid, abu ne guda ɗaya gashi shine ash-shaja'a. To akwai isti'ara tamsiliya a ar kalmomin ai misalta wasu abubuwa da shi. Kun fahimta? To amma wajahu shabha din zai zo min wujuhi muta'addida ne, ba ta fuska ɗaya ba. A cikin ilimin balaga yana wannan wajen yana ga cikin wurare masu wahala a cikin balaga. Ina fatan fahimta. Ka ɗauki misalin kafirai da Allah ce matsalun munafiqai kamathaluhum kamathalil ladhi sawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Tirka shi. Ina mushabbah, ina mushabbahu bihi. Ga dai adatu tashbih ta bayyana. Adatu tashbih ce mathaluhum ka adatu tashbih kenan. Kun fahimta? Yawa, mathalun ka mathalil ladhi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsiruna. To da ake kamantawa yanzu dai mun san munafika ake kamantawa ko? Da wannan mutumi da ya kunna wuta, da wutar ta haska ya ga da duhu ne ga gagari. Kun fahimta ko? Ya gano ga maciji can, ga zaki can, ga ina ne, ga kana, duk sun taso ko duk ya ga abin da haɗar nake gaban shi. Wuta kuma fuf sai ta mutu. Ina fata kun fahimta. To haka munafiki yake. Ya shiga musulunci, hasken musulunci ya zo masa, ya ga haɗarin da ke cikin kafirci da sauran kaza kaza, amma sharrin da ɗauko shi na ƙiyar musulunci da kafirci kuma sai Allah ɗauki albarkacin abubuwan, sai aka bai cikin mene haɗari. Shi arshi sa Allah ke cewa afa la yaron yuftanu fi kulli maratin, fi kulli am maratan aw marrataini. Ina fatan fahimta. Kullun cikin haɗari suke. Ya hasabuna kulla sayhatin alaihim. Duk wata magana mai haɗari zai ɗaukaka, ana yi, ana mana habaici, shikenan mun gane. Ina fata kullun cikin ruɗani yake. To yanzu ina wajahu tashbihi a nan wajen? To kaga wajahu tashbihi abu ne guda ɗaya ba, min muta'addidin, sai an fitar da shi. Shine fuskar mutumin da haske ya ɗauke masa bayan abin nan. Ina fatan fahimta. Da to shine ake cewa at-tashbih at-tamthili. Wannan wani ilimi na balaga. Na san Malam Asgar ya fara yi muku ko? An ci gaba da karatun? To Allah sa mu dace.
At-tashbih at-tamsil ilimi na balaga, wanda sai na labarin ka ya dan fara nuna sannan za a fara koya maka. Dan ba haka ba kawai sai aje ka a gefe kawai ka ji ana wani yare kawai. Allah sa yanzu ma na san dai wasu fusga, wasu kuma suna ganin kai hanya abin nan kuwa wallahi dagewa kawai ake abin nan. Amma yana da daɗi ilimin balaga. Idan kai ilimin balaga zaka ji zaƙin Qur'ani. Zaka baka kwata-kwata baka haɗa mutumin da ya san balaga, ya san ilimi na ma'ani, musamman ilimin ma'ani. Ina fatan fahimta abin nan ko? To hatta ilimin da yake na badi shi ma an kasan shi din, wallahi za ka yi daɗin Qur'ani, ba za ku taɓa zama ɗaya da wanda bai san wani ilimin ba. Allah samu dace. To wallahi musta'an. To kaga yanzu irin wannan tashri yanzu sai in ce ka na kuna buƙatar ilimin balaga, ku zo a sa muku. Kun fahimta? To gobe kuma na zo na bayani kan arudi kenan, ana auzan ko kuma ana sai ce kai kuna ilimin, kuna buƙatar arudi, gobe a zo a sa. Ko ba haka ba? Jibi kuma na cin karatu kenan sai zo kai wannan kuna buƙatar zai yiwu? Shine walan sha da ya abin yafi ƙarfin, yafi ƙarfi na. To ba a so mutum ya ɗauka kanshi abin da ba zai yiwu, yafi ƙarfin ka a cikin addini. Ɗaya ba abin da ka iya. Shi yasa duk abin da sai na lissafa, in ka ga na sa karatu to bana dainawa. Na gama lissafi zan iya yi ne. Duk yanda kuka kuma ku ce in samu karatu kaza, wani lissafa ba zan iya ba. Da yawa suna zuwa, malam a sa mana karatu kaza, a sa mana karatu kaza. Ce wallahi ba zan iya ba. A'a, amma wani ma ya taɓa tuhuma ta kamar mugunta ce muke masu. Ba kuma mugunta ba ne. Inda zan iya, na taɓa ga wasu ce da akwai Bluetooth wanda ake transfer ɗin ilimi, da haka za mu ringa yi ka huta. Ko ba haka ba? In ka ga yadda da hankalin wani da takatsantsan shi ɗan tsayin shi a cikin addini, ka ce wani kawo kuna naka, ni ma kuna zurruyin gizra, ko ba haka ba? To ba dama haka. To abinda mutum zai ashe kamata iya wanda aka dore a kansa. Allah samu dace. To kun gani sai malam ke cewa isti'aratun wa tamthilun, sai ce wa ma'ana wa ma'anarsa ista'inu ala ta'atillahi azza wa jalla bil a'mal. Ku nemi taimako wajen da'a ga Allah mawa girma da ayyuka fi waqati nishadikum, a lokacin da kuke da nishadi. Kun fahimta? Wa faragi qulubikum, lokacin da zakatan ku suke free, bi haythu tastalzuna al ibada, ta da kun ga jin ɗanɗano da zaƙin ibadar. Al istilzaz shine jin daɗi daga lazza ne. Kun fahimta? Wala tas'amuna, ba za ku gundura ba. Gundura shine tas'amu. La yas'amu Allahu, inda Allah yake cewa. To wala tas'amuna, ba dai ku gundura ba. Sai ce wa tabluguna maqsidakum, kuma za ku kai ga ko maqasudakum, ku kai zuwa ga maqasudinku. Wa faragi, sai ce kama annal musafira, to kun ga mushabbahu bi kenan, kamar yadda matafi alhadik wanda yake ƙwararren matafi, ba sabon matafi ba. Ka san sabon da aka ce za a je Fatako sai ga ai ta tafiya. In aka yada zango a Lakwaja aka ce za a dan sha ruwa, a dan yi sallah, sai ana ɓata lokaci kawai. Shi ina fata mu ai ta tafiya kawai. To inda sabon matafiya aka ke da wannan zakuwa din. To wanda ya kware kuma fa sai ga ya ɗauki tawul, ina ba ta fahimta, sai ga ya ɗan ɗauki gorar ruwa haka, sai ga kai kaje kana ta ɗirka tuwo malam. Shi ga ya ce a ɗan bashi biredi kawai da ɗan Lipton. Wannan shi bai jin yunwa ne? Na ba ta fahimta. To komai akwai ƙwarewa a jikinsa. Kuna tafiya zai ka ce cikin kana so kai kashi. Ina ba ta fahimta. Sai kai ka abin da can kuma ka ce fitsari, ka sha ka kwakwada, ka cika ciki da ruwa. Gaɗi ba. Allah shi kiyaye. Kama annal musafir al hadi, kaman da matafin da yake haziki, yasiru fi hadhihi al awqat, yana tafiya a wayannan lokuta, wa yasrihu huwa wa dabatu fi ghairi, shi da dabbarsa sai su huta a lokacin da ba wannan ba. Sai malam ce fa yasila al maqsud bi ghairi ta'abin, sai kai ga abin da yake nufi ba ta da wahala ba. To haka ake son ibada ya zama strategically kake abubuwanka. Malam ce wallahi alamu, Allah ne mafi sani, inji Imam Nawawi, Allah ya kanshi da rahama. Wa ana Anas radiyallahu anhu qala, Anas Allah ƙara masa yadda shi, dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-masjida, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi shiga masallaci. Fa idza hablum mamdudun baina sariyataini, Sai ga wata igiya an ɗaure ta tsakanin dirraku guda biyu. Sariya shine wannan dirka. Kun fahimta? Tsakanin wannan dirka da wannan sai ga an ɗaure wata igiya mai ƙarfi. Faƙala, sai ya ce, ma hadha hablu habalu, waye wannan igiya fa? Qalu, suka ce, hablu hadha hablu li Zainaba. Ah, wannan ba dama igiyar Zainabu kenan. Kun fahimta? To ba a fayyace a nan, ba a fayyace ko ce Zainabu ba ne, domin a matan sabai akwai Zainabai da yawa. Fa idza fatarat ta'allaqat bihi, idan ta gaji, shi da fa idza fatarat, idan ta gaji, ta'allaqat bi, sai ta dogara ta makale da wannan igiya din. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, halluhu, ku kwance igiyar nan nace, li salli ahadukum nishadahu, kowa cikin ku ya salla a cikin nishadin sa. Fa idza fatara, idan ya ga ya gaji, falyarqud, ya kwanta ya bacci. Muttafaqun alaihi, Bukhari suka fitar da wannan hadisin. To kun ga ma'ana at-tashdid a cikin addini din kenan. Ina fatan fahimta. To amma a nan akwai nasiha da wani wayo da koya muku sau da yawa lokacin ko idan ka zo kana aikin ibada, in shaidan yana biyo maka ta hanya guda biyu, sai biyo maka ta sa maka kasala. Da ka ɗau Qur'an za ka fara karantawa, kana fa da Facebook a hannunka, kana ta yi, kana ta yi, kana ta zuja, kana ta scrolling, kana mamaki, kana ɗaukan Qur'ani ko Bulugul Marami za ka karanta, kana minti 5 sai ka ji ka fara jin bacci. Ina fatan fahimta. In ka je ka ce bari sai in ka farka can ka ɗan tashi kai can kuma sai ka ji mene, sai dai ka ji a salatu khairu minan, sai ka ji ma an tada iqama sannan zaka tashi. Kullum wani abu ko kuma kana fara karatun Qur'ani sai ka ji duk bakin ka ma ba daɗi. To wannan makirci ne na shaɗan shi kuma kakka bi irin wannan abun. Sai ka je kana ji irin wannan abun ko in dai ka san ba kana da bashin bacci ba ne ko, to ci gaba da abin ka kawai, sai ka buɗe murya in karatun Qur'ani ne. Ina fatan fahimta. In ka ga ba zai yi ba a haka ɗin ma yana maka abun nan ko, sai ka maza ka taka kama yawo. Ina ganin da ai batun ya bacci yana yawo. Sai ka fara illa kana karatunka, amma in ya rena ka da duk sanda ka ɗauko sai ya ce ka tuna hadisin da aka yi abu Riyadus Salihina, an ce idan mutum yana jin bacci ya kwanta, ya kwantar da kai. Ina ba ta fahimta. Yawwa, idan kuma ya ga wannan bai yi ba, sai ziga ka kai ta tayi, ka fara tilawa tun farkon dare har dare, ana a salati na zuwa sai ɗauke ka da bacci. Gobe kuma sai ka kasa karatun gaba ɗaya. To shine alqasda alqasda tablugu, tsakaita tsakaita sai kai inda kake buƙata. Allah samu dace. Malai cewa na Aisha radiyallahu anha, daga shi Allah ƙara mata yadda, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da minci Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli, idan ɗayan ku ya gengedi, shine na'asa, idan ya gengedi, wa huwa yusalli, alhalin yana sallah, falyarqud, yayi bacci, hatta yadhabu anhu an-nawm, hasi bacci ya tafi ya bashi waje. Bayyana ahadakum idza salla, domin ɗayan ku idan yana sallah, wa huwa na'isun, alhalin yana gengedi, la yadri, bai sani ba, la'allahu yadhhabu yastaghfiru, mi waye tafi yana neman ya roki Allah gafara, fa yasubbu nafsahu, sai zagi kansa. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim duk sun fitar da wannan hadisi. Ma'anai zagi kansa shine zai je yana magana ya bata Qur'ani kanshi kuma yawa. Wa an Abi Abdullahi Jabir bin Samura radiyallahu anhu qala, Allah ƙara masa da ya ce, kuntu usalli ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam as-salawata, as-salawati, na kasance ina sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na salloli. Fa kana salatuhu qasdan wa khutbatuhu qasda, sallar manzon Allah ta kasance tsaka-tsaki ne. An fahimta, baya yin ta chaleliya ta tayi, sannan kuma ba irin sallar da muke fif kafin ka ifta ido malam kana nan fa za ta da iqama, kafin kai alwala kai so masallaci an yi raka'a biyu. To kaga wannan ya zama akwai usuli da yawa. Wani kuma kai wankan kai alwala ka zo ka fara sallah sai ka fara gyara tsayuwa. Kaga to annabi ba haka ke ba. Kana salatuhu qasdan, sallar tsaka tsaki ce, wa khutbatuhu qasda, haka nan khutbarsa ita ma tsaka tsaki ne, baya shaririya ta sharata, kuma bayan ta can ta rasa ba da ma'ana. Rawahu Muslim, sun tona hadisin. Sai dai ku san wani abu shine, ita khutba ta danganta da irin topic ɗin da malami ke so tattauna ne. Akwai topic ɗin da yana buƙatar minti 15 an gama, minti 10 an gama. Akwai topic ɗin da sai an bashi minti 30. Da aka kula da wannan basira ɗin.
Dan kakka ga ina yin huɗu ba minti 10 10 karan gobe sai ga na minti 25 ko 30 kace ka gani an tsananta. A'a, in aka ƙi yin wannan bayanin, makasudi da saƙon da ke cikin huɗu ba zai je ba. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Allah samu dace. Haka ne ko wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito wannan hadisi din. Wa qawluhu, inda ya ce ɗin nan qasdan, ay baina tuli wal qasri, tsakanin tsawo da gajarta, shine qasdan, tsakanin tsawo da gajarta. Allah samu dace. Lokaci ya za mu ja burki ana insha Allah ta'ala, sai Allah kai mako na gaba. A wurin faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakure Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.